Asiri ya tonu, yanzu-yanzun sojojin Mali sun kama wasu sojoji da ake zargi suna daga cikin yunƙurin kifar da wannan gwamnati na Mali. Idan ba ku manta ba, kusan sati ɗaya da ya wuce aka kai mummunan hari a ƙasar Mali, wanda kuma a halin yanzu gwamnatin ƙasar tana nan tana ci gaba da bincike. To bayan sojoji sun kai ma 'yan ta'adda wani samame, inda suka samu wasu sojojin ƙasar wanda suka haɗa kai da waɗannan 'yan ta'adda da suke kawo hari. Sai dai kuma bayan an kama waɗannan sojoji, daga baya suka dinga bayani filla-filla na abubuwan da suke faruwa. Dama ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke cewa, lalle sai da ɗan gari kan ci gari, wannan maganar gaskiya ne. Haka za ka ga ko da wani lokaci ita gwamnati tana ƙoƙarin ta samar da tsaro, to amma za ka samu daga cikin talakawa ko kuma daga cikin jami'an gwamnati lalle suna shirya zagon ƙasa wanda zai kawo irin waɗannan matsaloli. Da dama dama ko irin waɗannan hare-hare da ake kawowa, mafi yawanci ana zargin wasu ƙasashe lalle suke haɗa kai da waɗannan 'yan ta'adda domin su kawo hari a ruguza wata ƙasa, ko kuma in ka ga an kawo hari, mafi yawanci za ka samu lalle daga cikin 'yan ƙasa ne sukan ba da sirri na jami'an tsaro domin a kawo a tada, a kawo hari a tada hankalin jama'a, a ci mutuncin mutane haka kawai babu gaira babu dalili. Abin da zai baka haushi shine za ka ga su waɗannan munafukai ko da wani lokaci idan sun zo suna yin abubuwa irin haka, za su dinga ganin cewar lalle kamar asirinsu ba zai tonu ba. Amma kamar yadda Hausa suke cewa, yau da gobe sai Allah, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan maganar gaskiya ne. Za ka ga duk da irin wannan noƙe-noƙe da su irin waɗannan azzalumai suke yi, su dinga yin abu a ɓoye, wanda kuma suna ganin cewa lalle asirinsu zai rufu ba kuma zai tonu ba. Daga baya kuma asirinsu zai tonu, amma kuma sai dai idan asirinsu ya tonu, su ma sun shiga hannu, sai ka ga yanzu suna so a yi musu afuwa akan irin abubuwan da suke aikatawa. Mafi yawanci kamar yadda muke faɗa ko da wani lokaci, ita fa gwamnati ba ita ce za ta yi maka afuwa ba, kai ne za ka yi kanka afuwa. Duk abin da ka san cewar wannan abu aiki ne na ɓarna, to lallai ka guji wannan abun, shikenan sai ka zauna lafiya. Amma matuƙar ka san cewar lallai wannan abu ne mara kyau, kuma ka je ka ci gaba da aikata wannan abu har sai asirinka ya tonu, ka dinga nuna cewar jami'an tsaro su maka afuwa ko kuma gwamnatin ƙasa ta maka afuwa, lallai hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin shi dama aiki wanda ake yi ma mutum afuwa shine wanda kana yin wannan aiki na ɓarna, sannan kuma gwamnati bata riga ta kama ka ba, da kanka sai ka ce lallai ka aje makami, ka rungumi zaman lafiya. To wannan shine jami'an tsaro za su iya karɓar ka hannu biyu, sannan kuma gwamnatin ƙasa za ta iya maka afuwa. To amma matuƙar kana kan wannan aikin ɓarna, lallai bincike ne ya biyo ta kanka har aka riga aka kama ka, kaga babu wata afuwa da za a iya maka, domin ai ba ka riga ka tuba ba ne ba, an kama ka da ƙarfin tsiya ne. To kaga babu yadda za a yi maka afuwa. Yanzu misali kamar waɗannan 'yan ta'adda da suka zo suka kawo hari yanzu a ƙasar Mali, ai kaga daga cikin su an kama wasu, wasu kuma an kashe su, wasu kuma sun samu sun gudu. Yanzu kamar waɗanda suka gudu, idan suka zo suka nemi afuwar gwamnati suka ce lallai sun ajiye makamai, to kaga gwamnati ba za ta yi musu komai ba. A ƙa'ida na doka za ta yi musu afuwa, tunda lallai sun nuna cewar sun yi saranda kuma sun yadda a zauna lafiya. Amma har yanzu ai akwai wanda ba kama ba, kuma suna nan suna barazanar cewar lallai in sun samu nasara za su kawo mai Nijar hari, za su kawo Mali hari, za su kawo Burkina Faso hari. To kaga yanzu irin waɗannan in an kama su, kaga babu ta yadda za a yi a yi musu afuwa, tunda suna ganin yanzu gashi an kama ƴan uwansu an tsare su, wanda suka kawo harin nan ba su samu nasara ba. To amma su ma maimakon su yi haƙuri su yi saranda, amma kuma ba su ba, kuma sun fito suna faɗar baƙaƙen maganganu cewar lalle suna nan ma za su kawo ma wata ƙasa hari. Kaga cewar wannan harin da suka kawo aka kama su, maimakon su nuna cewar lalle sun yi nadama, shikenan su haƙura da wannan ta'addanci, kaga ba su haƙura ba. Abin da zai baka haushi kuma, za ka ga kowace ƙasa sai ka samu irin wa'innan tsinannun mutane wanda suke munafukai ne, wanda za ka ga suna haɗa kai da 'yan ta'adda, suna haɗa kai da 'yan ta'adda ko da wani lokaci domin a ruguza ƙasa. Wanda kuma ni na tabbatar, ka kaddara inda ƙudurinsu zai cika a ruguza ƙasan, su kansu da suke haɗa kan da 'yan ta'adda, ni na tabbatar bala'in ba zai ba su ba. Domin idan su suna tunanin cewar yanzu sun haɗa kai da wannan 'yan ta'adda ne an zo an yi ɓarna, to ai akwai da 'yan ta'addan da dole ba su san su ba, kuma ba za su taɓa haɗa kai da waɗannan ba. To kuma waɗancan wanda ba su haɗa kai da su ba, su ma in ta kama za su iya zuwa su zalunce su. Haka fa abin yake. To amma waɗannan mutane ko da wani lokaci su ba sa lissafi. Mutanen mu abin da suke lissafi shine su da a yanzu in Allah ya riga ya ba su dama, to su suna ganin wannan damar kawai ba kamar ba za ta ƙwace ba, sai su dinga fitowa suna yin abubuwan da bai dace ba da abubuwan da ba su kamata ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kun san me yake bani mamaki a wannan jirgi mara matukin da dakarun Mai Nasara suka fito da shi? Wato shi fa in ka dubi jirgin nan gabaki ɗaya, irin shi ne fa wanda muke ɗaura kyamara, wanda 'yan shirin Hausa ko kuma TikToker suke amfani da shi. Irin shi ne fa wanda ake amfani da shi da remote. Cewa kowa ya san cewa ba wani tsada ne da shi ba. Ko a Najeriya yanzu wannan jirgi mara matukin da wuya in ya kai 40,000. Ko a Najeriya bai wuce 40,000 ko kuma irin 50,000 ɗin da ba, daidai ba san kuɗinsa ba. Amma sai aka zo da irinsu. Bayan an zo da irinsu ɗin kuma, sai gashi babu yanda za a harbo shi. Bayan babu yanda za a harbo shi, sannan kuma babu wata na'ura da za ta canza masa ko kuma ta ɗauke signal ɗin shi. Kun san wa'ancan makaman nasu masu ƙarfin, ƙasar mamaya ta zo da wata shegiyar na'ura wanda inda suka harbo su ana ɗauke signal ɗin shi gabaki ɗaya, sai dai ya faɗi, ya faɗi, ba zai fashe ba, ba za a yi control ɗin shi ba, sai dai ya mutu kawai. To shi kuma wannan babu yanda za a ɗauke signal ɗin shi ko kuma a katse network ɗin shi ko kuma a katse wutarsa gabaki ɗaya. Kuma ana tabbatin cewa yana amfani da hasken rana ne, kuma sannan shi ba signal ne da shi ba, waya, wata waya ce a jikinsa. Muna dai baku labari tuntuni. To yanzu gashi nan shi shi kadai ne, lokaci ɗaya dakarun Mai Nasara fa sai su harbo sama da 100, 200. Idan ka gama gudun kai ne dai kuka ga irin na Ukraine ɗin nan, soja ya gama gudun shi, ya gama gudun shi, zai je ya same shi. Kuma abin takaici, idan ka sa bindiga ka harbe shi, ƙarfin rocket ɗin da yake jikinsa ƙarfi ne mai ƙarfi, sai ya zo kusa da kai. Idan ka sa bindiga ka harbe shi, duk tsiya dai wannan bam ɗin sai ya affecting ɗinka, sai ya gama da kai. Idan kuma ka bari ya zo ya dake ka, nan ma sai ya gama da kai. Sannan haka yake bin motocinsu, dogayen motocinsu, yake bin su ɗaya bayan ɗaya, yake bin group group ɗinsu, yake bin bare bare ɗinsu, yake bin duk gurin da suke so su yi mamaya ko kuma su yi bincike a gurin. Su sun rasa ina. Kuma abin da zai baku takaici, ba a ganin inda yake tasowa, kuma ba a ganin masu control da su, sai dai kawai a gan shi kamar tsuntsaye, hu ya fito ta gabar ne, ya fito ta yamma ne, ya fito. Abin da ya ɗaure wa musu kai, ya rikitar da su. Kuma abin takaici, zubar musu sojojinsu yake, akalla ba a ba a kullum zai iya zubar musu sama da 100, 200. Motocin yaƙin su sai lalata musu sama da 50, 100 a kullum. Ƙoƙarin yunƙurowa ake kuma ƙoƙarin a yanzu maganar da yake muku ba, asibitocin ƙasar mamaya sun cika da sojoji. A yanzu ana tunanin cewa makarantun ne ake ba da umarni da kuma manya-manyan gurare na hutawa ko kuma wasu tashoshin jirgin ƙasa, nan ne ake zuwa ake kai marasa lafiya, wato sojojin su kenan. Asalin manya-manyan asibitocin su ba ya cika daman ga marasa lafiya wancan yaƙin kwana 40 da aka yi din. Yanzu kuma gashi wannan yunkurin da suka yi, ganin da suke gani a inda suke ƙoƙarin cewa sun kurmushe dakarun Mai Nasara, inda nan gaba idan za su fuskanta dai su fuskanci ƙasar Iran kaɗai, babu wata ƙasa da ta zai musu barazana kamar yadda suka yi wa Gaza kenan. To abin da suke so su yi ai, to kuma gashi abin ya zo musu a wani mugun yanayi, a wani mugun takaici. Gashi muna ganin ci, amma kuma muna ganin rashi. Gashi yanzu sai zubar musu da sojojinsu da makamansu ake. A yanzu nema suke a kawo musu ɗauki, nema suke a dakatar da wannan jirgi mara matukin, nema suke su kawo yanda za su yi su kawo ƙarshen wannan abin. Abin ya gagare su. Kuma abin takaici, shi idan ka ce za ka harbe shi ma, idan ka ce za ka ɓata 100 ma, guda 100 ga baki da idan za a ɓata shi ko miliyan 1 bai kai ba. Kuma wa'annan jiragen da wannan motocin, idan kuka ji kuɗin sai kun yi mamaki. Ba ma wai abin takaicin da yake ba su mamaki, ba ma wai a motocinsu da ake lalata musu ba da kuma manya-manyan air defense ɗinsu na miliyoyin kuɗi daloli ba, a'a, sojojinsu da ake ɓata musu. Saboda haka Allah mai iko ne fa, ko ina yana nuna izzarsa da ikonsa. An ce wai ka raina mutum ne ka kama, wato kamin fi a ne dai kuna raina su kuma suna su kawo ƙarshen ku.
Aiki ga mai ƙare ka. Ni na tabbatar tun da ƙasar Amerika ta taɓa ƙasar Iran, to ni na tabbatar ƙarkenta ya riga ya zo. Domin dama dai kowa ya san cewar Iran ƙasa ce mai taurin kai, wanda ko da an fi ƙarfinsu a zahiri, to amma jurewa ana faɗa, to ba kowa ne ke iya ja da su ba. Tunda aka fara faɗan nan, ba su ɗaya ba su biyu ba, shugaban ƙasar Amerika ya so a yi sulhu, amma shugaban ƙasar Iran ya nuna cewar babu sulhu. Kuma wannan abin da ya shi ne daidai. Yanzu irin wannan matakin da shi wannan shugaban ƙasar Iran yake ɗauka, to ni na tabbatar shi ne zai sa nan gaba sauran shugabannin duniya azzalumai irin ƙasar Amerika su rage zaluncin da suke yi mutane na haka kawai babu gaira babu dalili. Domin shi kanshi wannan zaluncin da suka kashe wancan shugaban a ƙasar Iran, ai ba laifi ne ba, zalunci ne sa suka kau da shi. Kuma su a tunanin da suke, in sun kau da shi za su samu dama su ci gaba da zaluntar sauran ƙasashe. To sai gashi yanzu kuma wanda yake kan shugabancin ya fi wancan matsawa, wanda sai su da suka kwammace da ma sun sani tun farko ba su kashe wancan ba, lalle sun ƙyale shi, suna ganin da hakan ya fi musu. To yanzu gashi su kansu sun fara da na sani. Dama kamar yadda muke faɗa muku ko da wani lokaci shine, duk irin ƙarfin da kake ganin mutum yana da shi, matuƙar kai kana da gaskiya, to ka tsaya kan gaskiya ka tunkare shi.
In Allah ya so yadda za ka samu nasara akan shi. To amma da dama za ka ga mutanenmu kawai kai kana tunanin wane yana da bindiga, kai kuma baka da bindiga, kuma a'a, masu bindigan a'a su biyar ne, kai kuma kana ganin kai ɗaya ne, kawai sai ka ƙudurta a ranka cewar kawai ya fi ƙarfin ka, sai ka karaya. Wanda shi kuma kwata-kwata faɗa ba haka yake ba. Wanda a zahiri ai an san cewar ita ƙasar Amerika duk ƙasar da ta tasa gaba sai ta ga bayanta, saboda irin ƙarfin da Allah ya bata. To amma gashi yanzu Iran ɗin da suke ganin sa ba a bakin komai ba, yanzu gashi nan ta zo ta gagara American. American take neman sulhu, kuma su shugabannin ƙasar Iran suna cewa lalle ba za a yi wannan sulhu ba, yaƙi za a ci gaba da yi. To kaga inda ce haka mutanen mu suke jajircewa ko da wani lokaci, ni na tabbatar ko wani 'yan ta'adda da suke damun mu, ba wai sai gwamnati ta tsaya ta yaƙan mana su ba, mu da kanmu za mu yaƙe su, mu kawo ƙarshen su cikin sauƙi ba tare da an sha wani wahala ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.